Nan can gaba? To alhamdulillah, ya ce da yake mun ɗauko baturan nan akan abin da ya shafi a mahanga ta Fir'auna bayan al'ummarsa sun ga bala'o'in da aka yi, an ce an musu jarabawa ko kala shida, har muke cewa ko da makaranta ce mutum ya aji shida aka yi jarabawa ya kasa cin ko na firamare aji ɗaya, ai akwai matsala, musamman in a ce wani ne yake koyar da su ko yawwa wani ne ya ɗauke su yake ruɗan musu hankali cewa shi ya fi kowa iyawa. Ana yi aka zo zana jaraba sai su ba su ci ba ko ɗaya. To shi kuma wancan gawa inda yake karantawa, su kuma duk wa'annan ɗin sun cinye. Yanzu wace makaranta ya kamata a koma? Makarantar Malam Gwani ko? Kamar yadda Hausawa suke cewa. To Annabi Musa shi ne Malam Gwani. Shi kuma Fir'auna tun da damar rigima ce yake abin da ya iya in ta ƙure masa dawowa ake a wajen Musa ko? Shi ma ya ce laula Musa la halaka Fir'auna ko? Da ba dan Musa ba da Fir'auna ya halaka. Kagala to amma shi kaga abin nan ɗinsa bai halaka ɗin ba. To shi ma haka wancan ɗin ai da ya ce laula Ali la halaka wane ko mawaye ai kala kala ne ko? Wani ma ya zo ya ce laula Ja'farin la halaka wane, to kuma duka yadda suka halaka. To duk wanda ya wannan laulaya ɗin to sai yana laulaya laulaya ya kuma a baki ya halaka. To shi ma haka Fir'auna yi laula Musa la halaka Fir'auna. To sai aka zo kuma aka ce to roƙa mana ubangijin naka, tunda dai kamar yadda kake faɗa ya ce in bi ka ɗin zai, to wannan masifa ta yi yawa gaskiya, a gaya masa ɗin dai za mu bi in an janye bala'i. Aka janye. To bayan an janye wannan bala'i ne, to shine da ya ga jama'a suna haɓa yanzu gari zai huta kaza kaza kaza, jama'a duk lamura ya juya wa Fir'auna baya. To shine sai ya ce musu wana da Fir'auna fi kun Fir'auna ya kwalla kira, ya ce yana son ganawa, ya kirawo mu'tamar na musamman, an lura ko zama na musamman cewa a haɗu mutanen gari su taru. Kala ya qaumi, ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, yanzu shi ba shine mai mulki a Misra ba? Suka ce kai ne. To wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ƙoramomi suna gudana a ƙarƙashi na. Jiya mun kawo misali, ba mun ce ba lalle ya zama wannan ƙoramar ba, wannan ya danganta da wannan ɗin ista'ara ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ƙorama ya ce amma ba ƙoramar misali duk wani abu matakan iko na ƙasar. Menene kamar nan na kawo misali da irin matatan man fetur da gidan reka da gidan nefa, gidan talabishin, gidan duk wani abu ne da al'umma suke rayuwa a kai ƙarƙashi na suke. To shine ake nufi, ba wai ana nufin ƙoramu kaɗai ba. Misali yanzu misali in ya ce in suka ce sun bi Musa ko kuma ai ba juyin mulki akai ba, har yanzu Fir'auna yana nan ne shugaban ƙasa, illa iyakai Musa ne da ya fi shi yawan jama'a. An lura? To zai rufe gidan nefa da waye duk ya hana a ci da jama'a. Shi kuma sun san shi wajen ciyarwa, wajen ƙoƙari. Ba ni nake raba shanu kullum ba, nake kawo shinkafofi gidajen jama'a. Ya ka gani yanzu ba har ma yunwa fa ya tura gidajen ko alaysa li mulku Nigeria, wa hadhihi al-anharu na romar demokuraɗiyya da suke malala. Sai ce eh haka ne ba shugaba shugaba ne. To yaya? To din da dai wannan ƙoramar ta romar demokuraɗiyya da ita muke sha kuma ba daɗi gare ta ba, amma dai bari mu bi shi da shi Allah ya bai. To shi ma Fir'auna irin wannan Allah ce yayi, ya ce ba shi ne yake riƙe da komai da komai na ƙasa ba, an yi ga dama fa yana iya. Tunda yanzu ka ga al'umma ta ce ta wasu bai'a, wannan ƙoramu da suke ƙarƙashin Buhari suke gudana na bala'i, amma ba shi Fir'auna wancan da gaske ne yana ci da kowa, ba a ɗauke wuta inda wuta a lokacin ba sa matsalar ruwan man fetur. Haramun ne ma a ga miya a gidan wani ba nama a lokacin Fir'auna, haramun ne. Kar ya ji labari an ce wani gida an yi abinci ba nama a ciki ko. To ka gani, to saɓanin ƙoramar Buhari da ƙoramomi ne ga suke ta malala na bala'i, kidnapping ne, yan bindiga ne, menene duk gashi nan. To ya ce duk ba a ƙarƙashin Buhari suke gudana ba. Misali yanzu mu ce eh a ƙarƙashinsa suke gudana. To yau in ya ga dama za a iya daina kidnapping, yau in ya ga dama ana iya janye yan bindiga, yau in ya ga dama wutar nefa za ta tsaya a Najeriya, yau in ya ga dama sai a samu ruwan famfo baje-baje, yau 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 yau. To kuma ya za ku juya baya ga wanda shi bai da iko ga komai a ganinsa ko? Gidan ma da yake ciki an rushe, Husainiyan ma an baje, ko ina duk inda ma yake yanzu a zaune gashi nan gashi nan ne dai an lura. To kamar haka misali Buhari da in Fir'auna, bari mu koma wancan Fir'auna din. To shi yanzu ya ga ta ɓare da shi, al'umma suna neman su waye, ya fara batsatsale.
To shine sai ba su wannan misali, ya ce afala tubsiruna am ana khairin? Ka gane ko? Alaysa ne mulku Misra? Ba ni ne da mulkin Misra ba, da wannan ƙoramu suna gudana a ƙarƙashina. Afala tubsiruna am afala tubsir, ko kuma ba ku ganin cewa ana khairun min hadha alladhi huwa ba ku ga na fi wannan mutumin wulakantacce ba, gashi na wulakance. Muƙaddara ma a ce lokacin sai yana gidan kurkuku ne da sauransu. To Fir'auna yana cikin ai Musa da mutane suna cikin ƙangin Fir'auna, ana musu wulakanci kala kala, ya ganin sa wulakantacce ne. To kaman wannan ne shi ma. Ai kun san na fi shi ko? Aka Fir'auna ya ce wala yakadu yubin, kamar yadda muke magana na ce wanda ko magana bai iya ba. An lura? To shine misali kamar irin wannan. To ya ce falawla ulqiya alaihi aswartu, kuma am me yasa ba ku ganin cewa inda gaske ne Allah ne ya aiko shi? Falawla fahal la ulqiya alaihi aswira, me yasa ba a turo masa aswira ba? Wanda na kwatanta a matsayin ya ce abubuwa ne da ake sawa a hannun, alamomi ne na masu iko da suke sa a hannu. Har na ce mana namu da ake sa a kafaɗa na wasu ko, wanda kuma bayan Fir'auna ma ya kai irin su daƙa hannunsu, za a ga irin su kambi ne a kansu da sauransu. To kowanne ne da akwai. To nan dai shine abin da yake nufi da asawira. To shine aka kawo da su kofin zinare da tukunyar zinare da waye. Duk wata mamalaka akasari tana da irin waɗannan abubuwan, wani ma na tsafi ne. To shi me yasa ba a turo man nasa daga sama ba na zinare? Au ja'a mala'ikatu muqtar, ko kuma mala'iku su zo suna baya shi tsaro, tunda ya san shi ya turo shi kuma ya san zai fuskanci jarabawa da kai hari. Haka kawai sai ka turo gwaninka kuma baka turo dakaru da za su ba shi kariya ba, ka bar shi shi kaɗai tik. Duk sanda aka gama ana zuwa a bubbuge shi an make shi, in ji Fir'auna ba kenan. To sai ya ce da wannan magana da ya fasta kaffa qaumahu fa za'uhu, sai combating din mutanensa. An lura? Sai ya rage masa quality, ya rage ya kwakwalwarsa quality. Shine fasta istighfabi, ma'ana ya rena masa hankali, ya ɗauke. Kamar yanzu misali halin da 'yan Najeriya in suka fasata, kidnapping nan ya yawa, ko ina an je an sata a can, ba ruwa ba wutan nepa, a ce gaba ɗaya ƙasa an yi zanga-zanga, ya san ta gama ɓarewa. Sai ya fito gidan talabijin sai ya jawabi, ce jama'a ba ku ga kaza kaza an biya ni, ba ku ganin ƙasan nan a lalace na same ta, abin da aka lalata shekara a 30 ko nawa, in zai yi in iya gyara shi a shekara 8, kaza kaza kaza. Da eh wallahi ba Allah sarki, ashe yana sanar da abin da to mahaukata sun fara, ya fara kwambatin ɗin hankalin mutane. Ko baka lura ba, na san lokacin da aka yi bayan zanga-zangar da aka yi ta Ibn Ali ɗin nan na Tunisia ne ko ina ce ma, wanda suka barar da shi na yau bin Ali da aka barar da shi, ka san nan ma an tada wata zanga-zanga ta lokacin ina ga da su Buhari ma suka jagoranta, cewa su ma ba su yarda da abin da yake faruwa a abin da ya shafi Najeriya ba na zalunci. Aka wata zanga-zanga ta bai ɗaya duk ƙasa. To ai malam Ture yake cewa shawarar da za mu yi masu zanga-zanga su yi hattara, su waye za su jagorance su. An lura, kada shi shugaban ƙasa ya zo ya jagorance ku da kansa a muzaharar zanga-zangar da ake, da ya turo yaransa shi ya zo. Kun je wajen rufe zanga-zanga ya ce yanzu nan jama'a alhamdulillah wannan tattaki namu ya yi alheri, yanzu yanzu nan muka gama waya da shugaban ƙasa, a yanzu ma zai a taƙaice ya sayinin komai da komai zai kiliya. Ko kaga a tuturo mutane gida ce to a shi kenan ma kaga ai da mun ce mu ne muke ƙyale ai kaza kaza. A'a, da kun na gida kuma sai a zo a turo jami'an tsaro na farin kaya, a je a bibiya a ga su waye suka jagoranci wannan zanga-zanga, da a ɗaɗɗauko su ɗaya bayan ɗaya, tsakar dare sai a zo a ebe idan zanga-zangar naku a je a tsare su, a je dai ku an ce an zo an kama ni, an zo an kama ni, an zo an kama ni. Ta aka yi suna ce suka yi bayan jawabin da shugaban zanga-zanga ya yi, suka ce sun ci gaba. Iya, an same su ne a gefe suna wani ɗan kuskus a gani su dama ai ba mafita, kawai fitina ce take cin su kaza kaza. Ko shi kenan duk sai a bare na hankalin mutane kenan, kowa ya koma gida ya jagwab. An ga dama ma a ce an samu ko kafiyu ka ƙara fitowa, a gani ka a ƙara fitowa kan mu ƙara ganin kowa. In aka ɗan samu 'yan kwanaki sai a ce to shugaban ƙasa ya ce ya yi la'akari saboda ƙananan yara da marasa lafiya da suke asibiti. Kaga wannan ma dai rainin hankali ne, da bai san da su ba, da waye da waye. Saboda haka an bai al'umma dama ana iya fitowa ƙarfe 10 na safe, kowa ya koma gida ƙarfe 6 na yamma. Sai kai ana mun gode kan aji mai gari raɗa da babura ga hayaki gari ya ɗau hayaki an fara jage an saki gari a ta min yau waya shugaban ƙasa ce kowa ya fito. Mun gode wa Baba Buhari. Kaza ko baka lura ba. To shine irin fasta kan fa qawmuhu fa aqamu. Sai ya daina hankalin mutanensa. Fir'auna ya ɗauki hankalinsa da wasu maganganu wanda ba su ba ne ba, da irin wannan maganganun da ya kawo, ya ce shine mai mulki, Shine mai dukiya, Musa bai da, ba su ganin ya fi Annabi Musa matsayi, Annabi Musa a wulaƙance yake, duk sanda aka ga dama kaza kaza. Sai suka ce eh to ba haka ne ba. Fa ta'uhu, sai suka bi shi. To Allah ya ce wannan abin da ya sa ya masa haka, innahum kanu qauman fasiqina, daman su fasikai ne. Ka gani ko? Imanin fasiki baya dorewa. Abin da ake cewa da fasiki shine mutumin da ya san ga abin da Allah ya ce ayi, sai ya bar nan Allah yayi wanda ba Allah ne ya ce ayi ba. An lura? To daman can ma suna tare da Fir'aunan a garin gaba ɗaya, suna da saƙon Allah a hannunsu amma ba sa bi. An lura? Kamar yanzu Najeriya, ai akwai Ƙur'ani ko akwai saƙon manzon Allah a makarantu da ake karantar da addinai daban, kowane part ana kawo bayani yadda manzon Allah ya rayu. Sai a ci kai Allah ka gyara mana, shi za mu samu a dawo kan wannan tsari na Allah da manzon Allah. Ko in malami ya miƙe yana kira ce lalle ne a dawo kan tafarkin Allah, sai a fara rigima da shi. Ya ƙoƙari a sama masa suna a ɗan fara masa, ko ya ce shi na kowa da kowa ne, a ce ƙarya yake, ɗan kaza ne, ɓangare kaza yake kira. Sai su dage ba su taɓa kiransa da cewa mai kira a zo abu musulunci ba, sai dai shi ce shugaban ƙungiyar kaza, saboda a raba al'umma da al'amarinsa, ɗan kaza ne, kai ma yanzu ƴan kaza kake bi. To saboda haka sai a ɗauke a hankalin mutane da irin wannan reni. To shi ma Fir'auna da irin wannan daman ya amfani ya zamo misali ya ɗauke hankalin mutane. To me yasa suka bi shi? Saboda daman su ma hakan take. Yawwa, su ma ƴan mijin da iya ta aura baba ne. An lura? To haka yake cewa duk wanda ya zama shine almulku liman qahara kawai, wanda ya fi ƙarfi ya zama shugaba shikenan, ko ba Allah ya ce ka abi. Kuma suka yi ƙoƙari suka sassamar da kamar wannan zamanin da muke ciki bayan manzon Allah da ya ce ga wanda za a bi, da aka murɗe ko suka dage suka dinga samar da hadisan ƙarya na biyayya ga shugaba kowane iri ne. Har ma wani yake kawo ya ce wajibi ne mutum ya biyayya ga shugabansa, ko da wannan shugaban nasa ya yi fyaɗe da mahaifiyarsa a gabansa. An lura? Shugaba fa wai zai fyaɗe da mahaifiyar mutum a gabansa, wai mutumin nan dole ne ya da'a ga wannan shugaban tunda shi Allah ya bai iko. To kurin kus. Ya gani ko? Ya ce wai menene ake cewa ba dan gizo ba da ya ƙarya. Yawwa. To dama dai ƙarya ce ke ta zuƙa, to haka yake. Wannan shine abin da yake fato ɗaukar hankalin da suke al'umma kenan. To shi ma Fir'auna haka yayi suka bi. To sakaci da wasa ko a harka yanzu in kaga an kawo tallan fitina mutum ta ɗaukas. To daman muna aure muna karuwa ne, haka aka ce ko muna bara muna karuwa, haka ake ja. To dama ana harka ne kuma ana raka-raka. An lura? Amma in dai harka mutum ya sa a gaban sa kai tsaye, da an zo ma da abin da ba ita ba daman ko kallo ma ba za ka yi ba, ko waiwaya ma ba ka yi ba. Amma daman kana harka kana raka-raka, to da an samu wata yar harƙalla a cikin harka sai ga mutum yana harƙalla ido, shi ma yana cewa gara fa a ɗanyi abu a wayar da kan yan uwa su fahimci wannan abu, ko baka lura ba. To wa'annan da za a zo a wayar da kan nan ɗin, ko mai wayar da kan nan, to a hankali da shi. An lura? Yawwa, to wannan shine abin da ya faru da Fir'auna. Saboda haka mu dage mu dinga kankame daidai gwargwaro yar tarbiyyar da ake mana. To hirzi ne daga harasan mayu. Duk maitan mutum yayi kaɗan ya raba kada al'amarin su sayyid da hadabin sayyid. Amma in kana wasa to sai a zo a yi ma wasa da imani, kai ma kuma sai ga ba daɗewa mutum ya abin gannan. To shine abin da yake yi. Fir'auna shi ma ya ɗauki hankalin mutanensu da shi, sai yake cewa to shine sai Allah ya ce mana yawwa falamma asafu, lokacin da ya zamo abin ne ya ce musu in gaskiya Musa ya zo da shi a turo masa da alami na shugabanci, sandan iko a hannunsa na abin nan zahab aw al-fidda aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqtarina ay yaqtarinu ba'dhum bi ba'd, ya ce yashhaduna lahu, su ba da shaida cewa daga Allah yake, kuma sannan cewa shi annabi ne mursalin abun ma'aiki. Kuma ka gane ko, tunda ka san annabi daban, annabi shine wanda Allah yake gaya masa abin gannan magana shi da shi ce yi kaza ya bar kaza, amma ba ana turo Jibril yana gaya masa saƙon yadda zai tafi da rayuwarsa, amma ba a ce ya gaya wani ba. To annabin Allah kenan. Shi kuma mursali an koya masa yadda zai ibada, a ce to kuma ka kira al'ummar ka yanzu da kake tare da su, su ma ka koya musu wannan. To mursali kenan. Kaga ba annabi shine ba a ce ya kira kowa ba. Misalin da muka yi na sayar direba ko, to sai wasu suka ce motarsa private ce. To mai private ɗin mota mai ƙaramin matsayi kenan, ba annabi ne sakshi.
Har manzo Allah yake cewa ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malaman al'ummata sun yi daidai da annabawa na bani Isra'ila. An lura, ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Kaga ba a ce rusul bani Isra'ila ba, tunda mutanen bani Isra'ila na an ce rana ɗaya suna iya fitowa su kashe annabi 70, su je su ci kasuwa kuma ba abin da Allah zai a garin. Kamar yanzu a ce an je an samu su manya-manyan malamai waliyan Allah, ai operation o kidnappers ɗin nan da ake, operation yan bindiga da ake. Yanzu auliya'ullahi nawa ne ake kashe a wannan al'umma tamu, kuma ran nan a ci kasuwa ba abin da sama ba abin da za ta yi. An lura, Allah bai ɗauki mataki ba. To irin haka ne ya faru a lokacin wancan. Haka shi ma kaga Fir'auna da aka haifi, aka ba shi labarin haihuwar Annabi Musa. A shekarar nan dai wani ɗan da aka haifa jariri ne, an faɗi adadin dubannan da aka ce ya kashe, na ɗan manta adadin su na jarirai. Ka lura? To duk waliyin Allah a matsayin ba annabi yake mai karɓar saƙon Allah shi da shi ya aikata. Amma mursali shine wanda yake na kowa da kowa. An lura? To shi motarsa ba private ba ce. Ya ake kiran wanda ba private ba? Eh? Mota haya, ta wato mota haya ce, ta kowa da kowa ce. An lura? Shi sa ma lokacin akan iya samun hayaniya. An lura? In yi ɗan yi gyara ga fasinja ce yana da tsari ga yanda wannan hanya muke tafi a kai. Sai na ce dalla ni buɗe mun ƙofa. In kwanzan sa ce ka ɗan yi haƙuri ma. Gullu ya fara kutuba ce daga direban ya kalli kwandon sa suka yi magana su kawai sai ya buɗe ƙofa. Ko baka lura ba sai ya fita ya tafiyarsa. To haka harka take ita ma. In mutum ya zo da hayaniyarsa da ƙuƙuƙuƙu da waye, ya ta yi, in ya yunƙura da kansa ya ce zai fita, ana in kai haƙuri. Ai kawai sai ku ba shi hanya. In ya fita sai ya yi tattara motoci ya rasa. Ba irin ta. Ya yi tattara, ƙila in yi wasa ma sai ya tattara ta 'yan kebur. Ya wasu sa mai kebur shi ke. Eh, a gani wanda ba Allah ba wajen Allah za su kai shi ba zai su lalata shi kenan da. To kamar haka ne. To misalin da muka yi wannan shine misalin ya ce, amma shi wannan su ma shaida ce shi annabi ne kuma aiko shi aka fastaka fir'aunu qaumahu. Fir'auna sai ya raina hankalin mutanensa bi an talaba min qaumihi al-kiffa fi da'ati. Sai haƙuri, sai dai ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, Allah ba ku haƙuri, ku dai haƙuri. Haka ba haka wani mutum yake da ga 'yan Najeriya ba, sai haƙuri, sai ƙara haƙuri, ko shinkafa tana nan a ruwa. To fastakafa qaumahu fa adahu, ya rena hankalin mutanen suka ci gaba da masa biyayya. Me ya jawo su kuma aka ce innahum kanu qauman fasiqina. Daman su mutane ne masu gangancin saban Allah, yan arabta ne a imaninsu da Allah dama. To Allah ya raba mu da imanin yan arabta. Yace kharijina an ta'atillahi, masu fita daga da'a Allah ne. Eh, abin nan su mutane shi yasa suka bi shi. Falamma asafuna, ya ce to da suka yi haka ga abin da aka yi dalla dalla sun gani, ba sun yi dadal dadal cewa in dai an ɗauke azaba ba za su bi Annabi Musa. An ɗauke azaba, sai Fir'auna ya shiga sabon program, ya dinga ɗauke hankalin jama'a. Maimakon a zo a ci gaba da program ɗin tsara to yanzu ya za a yi tunda za a bi Musa. Ƙila ma bai sani ba shi inda ya Musa ƙila a ce ya ci gaba da zaman sa na shugaban ƙasa. Shi Musa ba wai yana, amma dai ya zama zai karɓi umarni ne daga Musa, daga umarnin Allah. Amma duk wata dukiyarsa ya zauna a ciki, kuma dama tunda Allah ya hore masa yana infaki, sai ya ci gaba da yi wa al'umma. Dama haka ake so. Matsalar kawai yana yi ne ba dan Allah ba, shi Allah ya ce abu ba. Amma maimakon abu Musan sai ya ɗauki hankalin jama'a, kuma al'umma har ta manta ma da tawa Musa ɗin alƙawari ma, tana ganin ma gaskiya Musa to yi gaba. An lura? To shine ya ce falamma asafuna. To da suka yi haka suka fusatar da mu. Asafuna shine agdabuna. Suka fusatar da mu. Wa suka fusatar? Amma ta hanyar wa? Yawwa, gadabu Musa, man gadaba Musa gadaba Allah. To haka ka duba ka gani ba. Manzo Allah ya ce mana man gadaba Fatima ko man agadabaha agadabani wa man agadabani agadaba Allah. To nan ma gashi Allah ta'ala ya ce da suka yi Musa wannan wulakanci, asafuna. Musa ya samu damuwa, damuwar Musa damuwar Allah ce. Shi yasa ba annabi ake cewa ma'asufi ne shi. Da ya damu Allah ta'ala shi ma sai ya samu damuwa. To sai ya ce agdamuna lamma ra'ayna ko lima ra'ayna min inadihim. Suka fasadar da mu da abin da muka gani na wannan rishin kunya da kema da gauda bursisi, shine Inad, jayayya ta rashin kunya, ba gaskiya amma an butittike, an sha kunu, wai dole kawai an manta da abin da Annabi Musa yi. To ya ce in taqamna minhum, sai muka kama su, muka yi musu uquba, muka yi musu intiqami. Intiqami shine kamu na halakawa. Fa aghraqnahum ajma'in, muka hada su kaco kaf, muka dilmiyar da su a ruwa. Wannan dogon tarihi ne, amma alal aqalla in muka bi duk da suka yi wannan abun, Annabi Musa ai ya bar wajen, suka je suka ba su waje shi da mutanensa. Sai suka ce haɗo gangan koma cewa yanzu sun ji labarin Annabi Musa za haɗa mutanensa za su yi tafiya. To yanzu kawai Fir'auna abin da za a yi, kai ya je ya yaɗa wannan magana a wani waje wasu su sani, kawai a yi maganinsa. Aka haɗo gangan ku aka bi shi. Lokacin da suka toma mutanen Annabi Musa da suka hango su, sai ga taron rundunar Fir'auna ya haɗo biyo su baya, su kuma ga su ƴan kaɗan, kuma ga su no bakin teku, ba matsallaka, ba jirgin ruwa. An lura, sai suka ce inna lamudrakuna, an gama yau shikenan, yau an gama, ba su ba kayan su. Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi, ya ce ina Allah Ubangiji na yana tare da ni, yanzu sai hadi. Dama can ai kaga Annabi Ibrahim ya ce to zai gwada, zai faɗi yanda za a yi. Ina mun ko sai Allah ya gwada wa Annabi Musa yanda za a yi dab da su Fir'aunan sun kusan zuwa. An lura, ya ce da ki kogi da ya dake shi. Annabi Musa suna tafe, wani ƙaunin an ce da ya rabu gida 12 ɗin nan, gidan ko ai hanya guda 12 ce ta fita. Kaga yanzu a harka ai ba akwai jiha jiha ba, ko kowace jiha ba akwai wakilin sai ba? Kowane wakili yanzu in ya zuga a ce sai da ya ce duk a to mu ban Najeriya. Wata rana da muka ɗauka wannan ko da kamar su Sheikh Turu da ake, wata rana ya taɓa wannan batun cewa to in jahiliya ta ce sai da baƙo ne a Najeriya ko ba ɗan ƙasa ba ne, to su gaya mana ina za mu koma. Ko sai da ya announcement ya ce shi zai bar ƙasa, sai ce su ba su yarda a bi musu Allah ba a ƙasarsu, ko su ware wani waje su ce sai da ya koma can ko wani daji mu je mu gyara mu ba Allah a can. An lura, sai ne ba da sanarwa ga ranar da zai fita daga Najeriya. Kamar yanayin tattaki ne da ake cewa a ba ƙasar ko, to sai da malam Ture ce to ku gaya mana ranar ina kuma za mu koma ku gani. Sai ɗin kuma ya kira ya ce zai koma can, ku ga yadda za a yi. Rannan ne za ku ga tattaki na haƙiƙa. To zuga kowa ta zo, ga Malam Yakubu, ga Malam Turi, ga Malam Kasim, ga Malam Adamu Tsoho Jos, ga su an to muƙaddara ce adadin a lokacin an kai kamar mutum amirai 12, kowanne ya zo a ce rawani 12 ne a lokacin. A daki kogin nan zai buɗe hanya, ga ta Kanawa, ga ta Katsinawa, ga yankin Sakkwatawa, ga yankin Jasawa, ga wala ruwa kawai sai a bi. To da aka ga an yi haka, sun aka shiga ruwa ya buɗe, irin yadda ka san akwai wani abu da kamfanin Bega ne suke ko Jiliyan Bega ɗin nan za su yi gada a ruwa, suna zuwa da wani abu ne suka caka shi su zubo fila a wajen take a tsakiyar ko teku ce, in ka dandanin ƙasanta sai su zubo ɗakin, daga nan kuma sai yi wasu mai cika simintin nasu da an zare abin shi kenan ya bushe ya zauna daram. To shi wannan ɗakin ɗin ma na gilas ne Allah ya sa mala'iku suka sa ruwan ya buɗe haka, in ka taɓa bango ruwa ne fa, kogi ne fa, amma ka taɓa nan gilas zaka ji, nan ma ka taɓa gilas zaka ji, amma ruwa ne kuma take kuma ga hanya nan. An lura, shine aka ce wace hanya ce wata da ake tambaya ga Imam Ali, wani guri ne inda yake tunda yake so ɗaya hasken rana ya taɓa haska shi tunda Allah ya yi shi, daga nan ba zai ƙara haska shi ba buɗe kiyama. Shine ya ce hanyoyin da Annabi Musa suka bi da mutanen lokacin da ya tagi kogi ya buɗe a wannan wurin suka ratsa suka wuce ya mai ya haɗe shi kenan, shine gun da Allah ya halitta sau ɗaya hasken rana ya taɓa haska shi, kuma ƙasa ce, wace ƙasa ce? To shine Imam Ali ya ce masa wannan ƙasa ce da Annabi Musa ya ratsa ta ciki suka wuce da mutanensa. To sai ya zama Fir'auna suka zo da rundunarsa lokacin da suna ganin sun ritsa su Annabi Musa a bakin kogi, tunda ya ce ya fa ai am ana khairin ko min hadha alladhi huwa mahinun. To shi da yake wulakantacce ma ya ce da kogi, kuma can ba ya ce a ba a ƙarƙashi na ba waɗannan ƙoramomi suke gudana. To ga kogi shi ma yana daga cikin ƙoramomin da suke gudana ƙarƙashin Fir'auna ko. To ga wani da yake wulakantacce ya masa magana ya bashi hanya ya wuce. Ai kaga Fir'auna shine a haƙƙo da a wuce. To shikenan, tunda ya ga haka Musa ya ratsa ruwa, ya ce to ba matsala mu tsaya a nan. To dokin da yake aka yi an ce sai Allah ya turo Jibrilu da wata godiya ta musamman, Duk dokin da ya ganta sai ya ji cewa sai ya haɗa alaƙa da ita. Sai ajiye ta gaban dokin Fir'auna, yana janta kuma tana tafiya tana taku daidai da daidai, ga ta tako shi ƙira Allah ce ta musamman. Ga dokin Fir'auna kuma an kwana biyu ba a gama ci ba. To shine yana son ya riƙe dokin a tsaya, shi kuma Jibril ya ja godiyar ne ta santar hanyar da shi Annabi Musa ya bi, sai dokin Fir'auna ya ki tsayawa. Yana zai na ya ne ana ce ai kawai mu je. A tun daga haka shi ma ya bi ta cikin kogi bala da kai yana suna a'a mu je, shi ya san me zai biyo baya. Amma ina kawai mala'ika Jibril ya ja godiya ta cikin teku, ga hanyar nan an batta. Ya biyo bayan zuga Annabi Musa. Bayan zuga Annabi Musa suna karewa, dokin Jibril, godiya Jibril ita ce ƙarshe. Tana shiga dokin Fir'auna shi ma sai sa kai. Fir'auna ya saddakar. Ana tafiya. To haka akai. Na ƙarshen sa Annabi Musa yana ƙarewa, dokin Fir'auna yana zuwa shine na ƙarshe. Su ma kuma na ƙarshen sa ya gama shigowa. Sai millim teku ta koma teku. Shikenan. To nan ne da ya jima ƙarar ruwa. Sai ya ce amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa ana ana. Sai aka sa masa ana a baki ta danne. Yana zai ce wa shi yanzu ya musulunta. Ka gani ba? Ya yarda da wanda banu Isra'ila suka yarda da shi, shi ma yanzu zai musulunta wai duk da 'ya'yan mutanen da ya halakar. Mala'ika Jibril ya zai ce masa al'ana kad asaita wa kunta minal mufsidina. Yanzu kuma bayan ka saba Allah ka zama daga cikin mufsidai mabannata a ban ƙasa, ka ce za ka yi imani, ina baka wannan kalmar ba ka iya, wannan harshen bai zai faɗe ta ba. Kawai shikenan aka an gama da Fir'auna a ranar. To wannan shine abin da Allah ya ce ya kira da falamma asafun nan taqamna minhum. An lura da wannan ita ma asafuna in taqamna minhum ya kamata a ce, amma sai aka yi tausiri aka ce falamma asafuna taqamna minhum, lokacin da suka fusatar da mu, mu kuma sai muka yi musu intiqami fa agaraqnahum ajma'in, muka dilmiyar da su a ruwa duk, shine ajma'ina, duk muka dilmiyar da su a ruwa. Faja'alnahum salafa, muka mai da su tarihi, muka mai da su salafawa. Dama shine salaf ai, su ma ca suke suna bin sunnan salaf ko magabatan su. To din da gaji salaf za ka ga ba alheri ba ne ba Qur'ani ko ga mu'mini da Allah ya kira ce mun gafarta wa ma qad salaf, abin da ya salaf ya fice na zunubi. Ka gane? To shine ce sai muka san su zama salafan, darasi ga yan baya, ma'ana sun yi gaba. Mutaqaddimina alaman ata bihim ko ba'dihim, sun gabaci yanzu sai sun zo sai sauran fir'aunoni kuma. Yanzu gashi nan zo ga fir'aunoni kala kala har bayyana manzon Allah da har zuwa yanzu duk wani gungun shugaba da zai ja al'umma ba dandamalin Allah ba, musamman in yi rishin sa a zamanin sa an samu Musa. Duk zamani ma dole sai an samu Musa wanda yake kira kuma ga fir'auna. Duk zamanin da ya amsa sunan zamani to akwai Musansa akwai fir'aunansa. In mutane suka yi fir'auna to shi ma zai je. To wannan shine salaf, sun gabaci zai tadda wancan fir'auna, suna nan sun yi ajiye a mawqif ɗinsu su ma ala man ata ba'adihim ko ba'adahum min al-kuffar, da wanda suke butulci su ma fi nuzulil azabi akan sauka azaba, su ma hakan za a yi musu bihim a gare su. Wa matsalan kuma mun za su zama mau'izatan. Matsalan shine misali, ma'ana misali mau'iza wa'azi, wa ibratan da abin lura, abin daddara, kai abin kuruwa akuru ibra shine lil akharaini ga wasu, shine akharaini ba akirina ba, lil akharaini ga wasu alladhina ya'tu min ba'dihim, wanda za su zo bayan su. To shine ya ce walamma duriba bunu maryama mathalan, a duribal mushrikuna ko darabal mushrikuna mathalan bi Isa. Yace kuma da lokacin da wannan an gama da Fir'auna, yanzu an da kan mutanen annabi Isa. To lokacin da Isra'ila sai ya gwada wani misali da annabi ya zo yake da'awa, an turo kamar dalilin da ya jawo aka yi waƙiyan nasaran Najrana ko mun yi mubahala nan. To sai suka zo wangan kwansu, suka zo suka samu annabi a masallaci. A ce akwai Ahtam da Aqibu da Sayyid da wani Abdul Masihu, su ne suka jagoranci nasaran Najran, suka samu manzon Allah, suka same shi a masallaci lokacin ma ana sallah. Sai su manzon Allah sun kammala sallah, sai daidai lokacin ina jin kila sun zo Lahadi ne ko Asabar, su ma lokacin ibada su yayi. Sai suka ce nan matan da gini ne na masallaci, gurin ibada ne shi ma, su ma bari su yi ibada su a nan a masallacin Annabi ba.
Kawai sai suka shiga bige-bigen su, hello le la de da de, kiɗe kiɗe nan da ake na go da kaɗe kaɗe nan da bushe bushe aka yi. Wasu zaɓe suna cewa a nan annabi a nan suke mana kiɗa. Ya ce abu iyalai su su gama. Ya gama sai kai aya suka yi sallama. Kai matso kusa da manzon Allah, an caji sun ɗau caji. Ka lura yanzu misali ana program ba sai duk ƙabilu suna zuwa ba, har da kiristoci ko su ma su tuwo suna kaɗe kaɗen su. Ƙila wani ya ce a taron annabin ana ba mun gaya muku in shi a duk kiristoci ne su ma da sannan sannan ko ka ba. To a irin wancan sannan ce ta annabi. A masallacin Annabi aka zo aka yi rannan aka yi coci, suka yi gama ibadunsu gaban manzon Allah. Sannan sai suka gama suka matso jagoran suka zo wajen annabi suka ce mun zo ne mun tada kuna ibada, mu kuma sai aka yi sa lokacin namu ibada yayi, yanzu mun gama. Sai suka ce da shi wai kai kana kira ne a yi me? Me ya saƙon ka da ke tafi da shi? Manzon Allah ya ce ina kira ne a bauta Allah shi shi kaɗai, kuma ni manzon Allah ne, kuma ina kira da cewa annabi Isa shi ma manzon Allah ne, ɗan uwana, bawan Allah ne, shi ba Ubangiji ba ne abin bauta. Sai suka ce a tabau. Shine har ya ce kuma da ya ce musu annabi Isa bawan Allah ne, ya ce sai mala'ika Jibril ya zo ya ce kul ce ne da su inna matsala Isa inda Allah ka matsala Adam. Ka gaya musu misalin Isa a wajen Allah kamar annabi Adam. Lokacin da suka ja Isa dan shi ma Allah ne, baba sama Allah ce. Ya ce a dan me? Ya suka ce to waye babansa? Ya ce o eh haka ne gaskiya. Sai annabi ya ce musu kuna da tarihin Annabi Adamu? Suka ce eh. Wane ne baban annabi Adam? Suka ce babu. Wace ce babarsa? Suka ce babu. Ya ce to an haka ne Adam ya kamata mu koma mu ce shi ne Allah, ba mai uwa ba. Shi wannan yana da uwa, wancan ba uwa ba uwa kawai a gan shi. Ai shi ya kamata a ce ya zama Allah. Sai suka yi shiru, wannan ya gano da ake mun kaza. Kuma ga an kure su. An lura? To daga inda suka fita ya fara faɗa shi Jibril, shine mala'ika Jibril ya kama manzo Allah wannan aya. Ce ne musu inna matsala Isa inda Allah ka matsala Adam. Annabi Isa inda yake a wajen Allah, inda kaga Adam ɗin nan shi ma haka yake. Yanzu Adam ba abdu ba ne, ya ce abdu ne. Allah ma ya aiko shi ya wazi ya ce to shi ma Isa abdu yake a wajen Allah. Sai suka ce a tabo ba sai da aka ce faman ja'aka, faman hajjaka, menene? Faman hajjaka fihim ko? Min ba da ma ja'aka min ilmi. Duk wanda ya jaya da kai fihi a cikin al'amarin wannan annabi Isa da ka faɗa. Ka gani ko? Bayan min ba da ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi wannan mala'ika Jibril ya gaya ma. Ka kulce ne masa ta'ala na dawa abuna na wa abuna akun wani sa'a na to shine aka yi mubahala ta wannan dalilin. To bayan an gama wannan dalilin ce to Allah shine kadai abin bauta, wanda ya bauta wa Allah kamar an ce can an ce mana innama ta'buduna min dunillahi, a abin da kuke bautawa da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, hasabu jahannama, ku kiraren jahannama ne. Ya suka ɓaɓɓake da dariya suka ce kai yawan wannan jahannama ai ta mana. An lura da su da kafiran ƙwarya suka ce ai ku ai tsaf lafiya lau ma. Me yasa? To shine walan ma duriba ibn Maryam matsalan, lokacin da aka yi misali da annabi Isa, to su ne suka buga misali da annabi Isa suka ce ah tunda muna bautar gumaka an ce da mu da su kiraren jahannama ne, ga wasu ma ai Isa suke bauta in ji Qurayshawa, su ma kiristoci ne, imana mu ma annabi Isa muke, kaga annabi Isa ma kenan kiraren jahannama ne. An lura kaga za su yi izgili kenan da abin da za su ƙara ɗauke hankalin jama'a ce jahannama ai ta cika. Ni yanzu aka ce yanzu misali in ana ce mana iyayen annabi yan wuta ne ko suke faɗa, kuma da sai da Amina da Abdullahi ko yaƙinin da muke da su a kansa da manzon Allah, ai mukan cewa duk wutar da aka kai sai da Amina, duk wutar da aka kai sai da Abdullahi, duk wutar da aka saka Abi Talib a kai mu can, duk aljanna da babu Amina ba Abdullahi ba Abu Talib ba ma santa. Aka muke faɗa ai ko? To su ma yana sai ga manzon Allah ce tunda an ce kiraren jahannama ne da Annabi Isa da kuma kan, to su san inda Isa yana ciki Allah ya alam. An lura? To shine da suka buga wannan misalin haisu anzala alaikum innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasaba jahannama. Lokacin da aka saukar cewa da ku da abin da kuke bauta sabanin Allah ku kun zama kiraren jahannama ne. Faqalu ya suka ce ala hadha yalzamu an yakuna Isa hasabu jahannama. To din haka ne dole ne shi ma annabi Isa kiraren jahannama ne in ji su.
To shine yake cewa li'annahu ubida, tunda shi ma an bauta masa min dunillah, ba sabanin Allah ta'ala. Jahilina annahu warada fil aya, sun manta cewa ai ya zo a cikin aya cewa wahiya tutlaqu ala ma la yuqalu, ai ita an ta taƙaita ne akan abin da bai da hankali, na gaira aqil ne, hogga da ake bauta ko hogga da ake bautawa itatuwa da waye da suke yi. Fala tashmilul aya almasih, ayan bata hada da Annabi Isa ba. Abin da kuke bauta ba Allah ba, da ku da shi kiraren jahannama ne ko. To shine sai ya ce idh qaumuka, ai Quraish kenan, minhu min al-mathali, da wannan misalin yasidduna suke saddu a gari, suna hana mutane shiga, suna shegantaka, suna istihza'i, kuma yasihuna farhan, suna ta hayaniya, ana tafawa da juna. Kai ya kaji wai mutumin naka yau garin ba da misali ya ce da Annabi Isa dan wuta, kaza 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 kaza. Da yanzu ne sai masa irin ta Malam Abdul Jabbar, wa'azi yake yana gane Annabi Isa daga abin da ake dora masa, sai aka ce ya ce da Annabi Isa da to ai mu tsabba in dai wuta Annabi Isa yana ciki, ai la hala mu duk ɗaya. Da yanzu ne da ba nan wawancin zai ba, sai a kashe shi, ya ce Annabi Isa dan wuta ne, yanda aka yi Malam Abdul Jabbar, da haka za su yi wa Annabi a wancan lokacin. To sai zama yasihuna farhan li zamihim anna rasulu in qata, cewa manzo Allah yanzu ya yanke kansa, ya yanke kansa uzuri, ya kashe kansa misali, tunda ya soki Annabi Isa. Ga Kiristoci ga Quraysha suna bautar gumaka na hogga, Kiristoci suna bautar Annabi Isa, ya haɗa su gaba ɗaya biyu, yanzu ya da saura shi kaɗai. To shikenan sai aka ce wa qalu, suka ce a alihatuna khairun, to yanzu iyayen abun bautan mu su suka fi amhu am Isa, Qurayshawa kenan. Suka ce to yanzu gumakan mu su suka fi alheri amhu ko kuma Annabi Isa? Fa idza kana Isa allazi huwa khairun fin nari, inda Annabi Musa ya zama shifiyayyen halitta ne a lokacinsa, amma gashi a wuta, ka gane ko? Faltakun alihatina aidan fin nari, gumakan mu su ma a wuta. To waye fa wani kenan? Tambayan da suke wai Annabi yanzu da su da kafiran Quraysha da gumakan mu da Isa, waye fa wani kenan? An lura? To shine abin da suke kawowa. Kaga ka san nan ma ai ba yana goge gumaka ba ne, yana tabbatar da annabta da risala ta Annabi Isa da zaman zaman Allah, yana goge gumaka. Sai aka ce yanzu ya daidaita Annabi Isa da gumaka. Malam Abdul Jabbar, akwai wani abu da ake cewa sahabbai ai, da wasu mutane da suke ebowa, wasu ma ba su da alaka da musulunci, sai a dinga kiransu ana ce musu radiyallahu anhu, kuma ga ƙarara ga ashe a rubuce ne a littattafai. Sai yake misali yake ƙoƙarin tsaftace Annabi daga cikin wancan ƙazamai, kamar yadda Annabi Muhammadu nan yake ƙoƙarin tsaftace Isa daga gumaka. Sai aka zo da ya ce da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, kuma kira nan jahannama, ya ce eh har Isa kenan, goma ka lura ba. Sai aka yaɗa gari Annabi ya zagi Annabi Isa, ai Muhammad ya zagi Annabi Isa, ai kaza. To mataki suke so su ɗauka, shi yasa Allah ya musu ya kawo mana misali ne ai can ya ɗau mataki akan Fir'auna da mutanensa, fa garaqnahum ajma'ina walamma duriba ibn Maryama, da lokacin da aka buga misali da Annabi Isa. Yanzu wannan abin da suka yi ai sun kullawa Annabi ne kullaliya da Qurayshawa da sauransu, a ce ai annaba ma zagi yake, tunda ya ce Annabi Isa ma dan wuta, ai ya san ana bauta Annabi Isa, ya ce abin da ake bauta da su da masu bauta duk yan wuta ne. Kaga ya haɗa Annabi Isa, yanzu ya zagi Annabi Isa, Annabi ya kafirta Annabi Isa. To haka aka yi amana Abdul Jabbar, ƙazamai yake wariya daga cikin wanda ake cewa da su da Annabi duk ɗaya, wani ma an ce ya fi Annabi daraja, wani ma an ce Allah yana jan kunnensa akan Annabi, alhalin wannan mutum bai da alaka da addinin musulunci. Ka cukaf sai aka zagayo, aka laulayo, aka haɗu, aka ce ai gaba ɗaya ma Annabi ma daman sahabban matakala ya mai da su. To sunna ce kuka aikata ta yan baya, kuma su ma Allah zai aikata sunnar da yawa yan baya. Yace ma darabuhu laka illa jadala. To wannan jidali ne kawai, ja ne, jayayya ce ta sa suka buga maka wannan misalin bil batili, ja da ƙarya. Bal huwa hum qaumun khasim, kawai su mutane ne yan jayayya, yan hayaniya, ba so suke su ba Allah ba. Shadidul khusuma, su shadidul khusuma, su yawan tsananin husuma ne, wal jidali da jidali, jidali suke ji ba addinin suke so ba, dalili suke ne ba, yan jidali ne ba yan dalili ba ne. Shi yasa ba sai da ma muqabala suka mai da ita abin da ya shafi abin nan gishu.
Da ha'inci. Daga baya abubuwa suka dinga ta bayyana. To da yake ba nan magana muke ban mu ji. Summa ya ce waliyar summa tafa alqur'ani siyaq, aka dangana qur'ani da cikin wannan siyaqi ila haqiqata amri Isa, da haƙiƙanin amrin al'amarin Annabi Isa, bi kauli da faɗin ya ce in ya ce ma huwa ay Almasihu inna, ya ce in huwa illa abdun an amna alai, shi ba kowa ba ne face bawa ne muka yi masa ni'ima, muka yi masa baiwa, inji Allah. Qur'ani ya kawo shi Annabi Musa ba kowa ba ne face bawa ne da Allah ya masa ni'ima. Waja'alnahu mathalan, muka sanya shi ya zamo kuma misali, ya ce amran ajiban, shi kuma ya zama ayatan, ya zama al'amari na ban al'ajabi, kal mathalis sa'iri, ka gani ko, aw aya li bani Isra'ila, ko mu ce mun sa shi ya zamo aya ga bani Isra'ila. Shine muke so su gane cewa lallai al'amarinsa babba ne, ka gani ko. Walau na sha'u laja'alna minkum badalakum, ai laja'alna badalakum mala'ikatan fil ardi. Da mun ga dama duk wani abin da kuke, da mun ga dama sai mu kwashe ku mu yi mala'iku mu zuba a doron ƙasa, tunda ku ba ku ba. Can lokacin da aka ce na mala'iku su sujjada ga Annabi Adam, ai wa idh qalat mala'ikatu ko wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ina atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ai har sai ka wannan shawara su ma mala'iku ka zama wannan a ban kasa ile mun ko sai ga zan fara ce inda fa na gana ma ba zan yi ko sai in yi mala'iku gaba ɗaya a doron ƙasa. An lura a madadin ku shine ce launa sha Allah ja'alna minkum, ai madadukum, a makwafin ku sai mu sanya mala'iku abu a doron ƙasa, yakhlufuna, sai mai gurbin ƙasar gaba ɗaya, sai mu kwashe ku mu batar da ku, ya khalifu ba'dhum al-ba'd, ya zama su ne sashi. Kamar yanzu mutanen Annabi Muhammad su suka gaji na Annabi Isa, ko na Annabi Isa sai gaji na Musa, na Musa sai gaji gashi nan. To da mun ga dama mala'iku za mu yi wannan tenuwar kala kala, wannan daga wannan annabi sai wannan annabi, daga wannan annabi sai wannan annabi. Da mun ga dama haka za mu yi, sai muka yi ku bisa ni'ima. To ya ce fa inna naqdiru ala ibadatikum ayyuhal kuffar, mu muna da iko wajen bautatar da ku in mun ga dama Masar ku bauta don dole, amma ba mu tilasta muku muka baya ku wuka muka ba ku nama, in kun ga dama ku yi, in kun ga dama ku yi. A gani ko almuzazaratul hasana wa antum fiha, haka yake ko mun gama da gunne ba mu karasa ba ko? Yawwa, in huwa illa abdun an amra, yawwa, walau nasha la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi, haka ne mana sai mai gurbin ku mun gama ayar ai. An lura iya nan muka kwana, sai dai goben Allah ya kai mu sai mu ci gaba da dorin wancan. To kaji yanda aka yi ta fama da wa'annan mutanen da kuma irin renin hankalin jahiliya ta da, in ka auna da na yanzu sai ga kwabo da kwabo, sunnatullahi wannan tajida da sunnatullahi ta fadila, musamman al'amarin juyawa annabi maganan nan da aka yi cewa ya zagi Annabi Isa, ya ce da Annabi Isa dan wuta, ko alhali yana ƙoƙarin ya tabbatar da shi bawa ne na Allah mukhlis salihi, bai kamata a haɗa shi da wancan tarkacen ba. Malam Abdul Jabbar shi ma kai so yake tabbatar da annabi shi kadai ba irinsa, bai kamata a haɗa shi da wannan tarkace ba. Ka ce ai ya ma zagi annabi, ya ma ce da annabi kaza, ya ce kaza, aka yaɗa al'umma gari kuma ta yadda. To kamar yadda aka yi wancan Allah ya ɗauki mataki, to shi ma haka wannan ya ma ɗauka. Yawwa, insha Allah. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.